Bismillahir Rahmanir Rahim. Rumfar Bayi, babi na 16. Kafin ya fara tafiya cikin takun ƙasaitarsa, Juwairiya ta kalli su Umaima da Rabi da ke gefenta ta ce da su ina zuwa kafin ta yi gaba. Khalid da ke gaisawa da su Khadija ya hango ta kamar daga sama, kallo ya bi ta da shi, gefen fuskarta kawai ya iya hangowa, amma ya ga ɗan kamanninta da Ammi. Da saurinsa ya sake bin ta da kallon tana ƙoƙarin wuce su, sai hango ɗayan gefen fuskar ta yi a ƙone. Nazari ya shiga yi, wace ce ita? Juwairiya na tafiya, Umaima ta bi bayanta da kallon zargi, wata zuciyar ta ce mata ta bi ta kawai, ai da saurinta ta shiga bin bayan Juwairiya. Can nesa da inda ake liyafar Jalal ya ja ya tsaya yana juyowa don ganin ko ta taho. Juwairiya ta ƙaraso wajensa da sauri, tana mamakin irin kyawun da ya yi yau, sai ka ce shi ne angon. Jalal ya ce, wannan kallon fa, ko na yi miki kyau ne? Juwairiya ta yi saurin duƙar da kai. Jalal ya miƙa mata sarƙar da ya fito da ita daga cikin aljihunsa, amsa. Ta bi sarƙar da kallo sannan ta kalle shi ta ce, ranka shi daɗe, mai yasa za ka ba wa baiwa kamar ni irin wannan kyautar? Ai bayi ba su da ikon saka duk abin da ya danganci kwalliya. Jalal ya ji wani iri cikin zuciyarsa, yana son ya sanar da ita sirrin da ke cikin zuciyarsa, amma yana ganin kamar lokaci bai yi ba, sai ya tuna lokacin da ya fahimci cewa son ta yake yi. Suna zaune ne tare da Magaji a cikin lambu da wani yammaci, ya kalli Magaji yana faɗin, abokina don Allah na tambaye ka mana. Magaji ya ajiye tufar da yake ci, ya mai da hankalinsa wajensa ya ce, ina jin ka Amala, faɗi na ji. Jalal ya ja numfashi kafin ya ce, idan kamar haka mutum ya damu da wata sosai, kuma a kullum zuciyarsa na muradin ya ganta, yana begenta a kowane lokaci, yana jin daɗin magana da ita, yana ƙaunar kasancewa da ita, yana tunaninta, amma ya kasa gane matsayin da za ya ajiye ta a ciki. Magaji ne ya kwashe da dariya sosai. Jalal da kallo ya bi shi ya ce, meye haka? Magaji ya ce, me yasa kawai ba zai gane cewa son ta yake yi ba? Ko wane ne shi dai baƙo ne a cikin soyayya nake gani, don duk abubuwan da ka faɗa yanzu soyayya kawai ce ke kawo su. Ya dai sake tunani, don ba ƙaramin son ta yake yi ba, kuma ya kamata ya yi gaggawar sanar da ita ma. Jalal ya bi shi da kallo kafin ya ce, idan kuma ya fi ƙarfinta ba, ina nufin level ɗinsu ba ɗaya ba ne. Magaji ya gyara zamansa, ni a ganina in dai yana son ta har haka, duk wani matsayi ba wani abun damuwa ba ne, idan ya aure ta ai duk sun zama ɗaya ko? Jalal ya jinjina kai yana nazarin kalaman Magaji. Juwairiya na kallon shi har ya ƙaraso zuwa gabanta ya tsaya. Juwairiya ce ta saka hannu ta amsa sarƙar daga hannunsa, ganin ya yi shiru na tsawon wani lokaci, a tunaninta ko fushi ne ya yi don ta ƙi amsar kyautar tasa. Jalal ya yi firgigit yana kallon ta cikin ƙwayar idonsa. Juwairiya ta sakar masa murmushi ita ma ta ce, na gode sosai ranka shi daɗe, Allah shi ƙara buɗi da tsawon rai. Jalal ya rausayar da kai bai ce komai ba, sai hannu ɗaya da ya saka ya sake karɓar sarƙar daga wajenta, sannan ya dawo zuwa bayanta ya tsaya. Yana ƙoƙarin saka mata sarƙar ne yake faɗin, ki ci gaba da haƙuri Juwairiya, ki bani wani lokaci zan sanar da ke amsar tambayar ki nan gaba ba da daɗewa ba. Umaima da ke laɓe can bayansu tana leƙe don ganin da wanda Juwairiya take tsaye ta ja tsaki, don duhu ne a wajen sosai, sai inuwarsa kawai take iya gani. Gashi kuma mutumin ne a bayan Juwairiya ta ɗan kare shi. Tsaki ta ja tana shirin juyawa ne kawai ta hango rawaninsa. Gabanta ne ya shiga faɗuwa, don kuwa babu wani mai ɗaura rawani haka face Sarki Jalaluddini. Duk wanda yake kan mulki kawai ake yi wa wannan naɗin rawanin. Ta girgiza kanta. Ina ai ko kallo ma Juwairiya bata ishe sa ba. Namiji kamar Jalal, yana kuma matsayin sarki, ba zai kula mace kamar Juwairiya ba. Ta bi inuwar da kallo, tabbas Sarki Jalal dogon namiji ne kamar haka. Cike da tunani kala-kala ta juya da sauri ta bar wajen, har tana haɗuwa da tuntuɓe. An tashi taro lafiya, kowa ya yi hanyarsa don zuwa sauke gajiya. Ni kuwa Afra na ce bari na ɗan leƙo muku ɗakin sababbin ma'aurata. Lokacin da Turaki ya ƙaraso sashinsa, bayi har sun gama shirya Samira cikin kayan barcinta masu sauƙin gaske, ga ƙamshi tana yi saboda gyaran da ta sha. An rufe mata fuska da mayafi da ya ji ado sosai. Yana shigowa ɗakin ya hango ta a zaune kan gado mai rumfa irin na da ɗin nan. Zuciyarsa ce ya ji ta yi masa wani iri idan yana tuna irin mafarkin da yake yi na son kasancewa da wacce zuciyarsa ke muradi. Amma ga shi saboda kawai suna jinin sarauta an tauye musu wannan haƙƙin.
Tsaki ya ja kawai ya samu waje a kan kujera ya zauna abinsa. Samira ta ji shiru na wani ɗan lokacin. A hankali ta buɗe mayafinta sai hango shi ta yi a zaune ya dafa kai. Numfashi ta ja tana tuna kalaman kakarta. Samira, kada ki ce don namiji da aka haɗa ki da shi baya son ki ki zauna hakan ya rinƙa damun ki, har ki jawo wa kanki wani ciwo. Yarda aka yi miki dole shi ma fa haka aka yi masa. Don haka ina so ki zauna ku fahimci junanku, kin gane? Samira ta sauko daga kan gadon a hankali ta dawo wajensa ta zauna. Turaki ya saurin ɗagowa ya kalle ta. Babu laifi Samira kyakkyawa ce ga ta kuma da fara'a sosai. Dan murmushi ya ga tana yi masa. Ji ya yi ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, na san ba ka so na ko?" Turaki ya ƙura mata ido. Ita kuma wannan ya take? Kai tsaye tana faɗin ta san ba ya son ta. Katse mishi tunani ta yi da cewa ni ma kuma ba na son ka. Sai da ya ji kalamanta har zuci. Samira ta murmusa ta ci gaba da cewa, don haka kada wani abu ya dame ka, ai za mu iya kasancewa ƙawaye ko? Turaki ya samu kansa da gyaɗa mata kai. Samira ta miƙa masa ƙaramin yatsanta, to yi min alƙawari. Turaki ya samu kansa da sakin murmushi, yana mamakin yarinta irin ta Samira. Samira ta ɗaure fuska, ba ni nima. Ganin ba shi da niyyar yin abin da ta ce ya sa ta fisgo hannunsa da kanta ta ƙulla alƙawarin ƙawancen nasu. Turaki ya bi ta da kallo, gani ya ta haye kan ɗayan ƙaramin gadon tana faɗin, ka kwana a kan wancan don ni kam ba ni da wani isasshen tsawon hawansa. Turaki ikon Allah kawai yake kallo, yana nan a zaune sai munsharinta kawai ya jiyo. Ya miƙe yana faɗin lallai wannan ba ta da wani damuwa abinta. Can ɗakin su Hamza kuwa, yana shiga ya tarar da Nafisa a gefen gado zaune. Ya ƙarasa wajenta kanta a ƙasa ya zauna a kusa da ita sosai har jikinsu na gugar na juna. Nafisa ta ji wani iri, don kuwa bata taɓa zama da namiji haka ba. Tana ƙoƙarin ɗan matsawa ne Hamza ya yi saurin kai hannunsa kan ƙugunta ya janyo ta gaba ɗaya jikinsa ya ce, "Haba Matus, ai ba haka ake yi ba, tsoro na kike ne?" Nafisa ta girgiza kai. Ya ce, "Yauwa ko ke fa, yanzu bari na taya ki rage duk waɗannan." Ya nuna kayan jikinta da kuma sarƙa da 'yan kunnenta. Nafisa dai ta yi masa shiru. Hamza kuwa ya shiga cire mata 'yan kunnen yana kare mata kallo. Cike da salonsa ya shiga shinshinar wuyanta. Ni kuwa na ce su Hamza abin nema ya samu. Washegari kuwa da sanyin safiya Umaima ta isa sashin Surayya gulma na cinta. Ta samu tashin ta kenan daga barci. Surayya ta kalli Umaima da ke tsaye, don sai da ta zo take tunanin ko kada ta sanar ma Surayya. Ya dai Umaima kika shigo kika yi min tsaye? Umaima ta samu waje ƙasa ta zauna tana lanƙwashe ƙafafuwanta ta ce, "Ranki ya daɗe, wani labari ne na kawo miki, amma ni kaina ban kai ga tabbatar da shi ba." Surayya ta ce, "Ina jin ki." Umaima ta kwashe duka zarginta ta faɗa wa Surayya. Kan uban nan, Surayya ta faɗa a mugun fusace. Umaima jiki na rawa ta ce, "Amma fa ranki ya daɗe ba wai na tabbatar da shi ba ne, ni a ganina ma ba shi ba ne, don Sarki Jalal ya fi ƙarfin baiwa kamar Juwairiya." Surayya ta ja tsaki tana tuna lokacin da Yarima ya faɗa wa Zainaba ta ba sa ita, lokacin a cikin lambu. Tabbas ko ba shi ba ne dole ne ta koya wa wannan yarinyar hankali, har ma ta isa ta haɗa miji da ita, ai ko a matsayin saɗaka ba za ta taɓa bari yarinyar ta shigo rayuwar Jalal ɗinta ba, dole ne ta san abin yi. Don zuciyarta ta daɗe da zargin Yarima da wannan yarinyar. Abu ɗaya ne kawai zai iya raba su, idan ita yarinyar ce ta tona masa asiri a cikin al'ummarsa ta faɗi me ke tsakaninsu. Ta tabbata Jalal ba zai taɓa yafe mata ba. A ce kamar shi sarki yana keɓewa da baiwarsa a lungu cikin dare. Ai girmansa ya gama zubewa a idon mutane. Umaima ta kalla ta ce, "Ki je ki kira min ita." Umaima ta ce, "Kin samu wani mafita ne?" Surayya ta yi murmushin mugunta. Dole ne ita ma ta ɗan rama dizgata da Jalal yake yi. Juwairiya kam ta gama shirin ta tsaf ta ɗauko sarƙar da Yarima ya ba ta jiya da ta cire ta ɓoye ta. Murmushi ta sakar kamun ta miƙe ta fito. Karo suka ci da Umaima. Umaima ta kalle ta fuska a ɗaure. "Ki je uwar ɗakina na kiran ki." Juwairiya ta ji gabanta ya faɗi. "Tana kira na?" Umaima ta ce, "Ƙwarai," sannan ta yi gaba. Lokacin da Juwairiya ta isa sashin Surayya a waje ta tarar da ita zaune a kan kujera tana shan ƙamshi tana kaɗa ƙafarta. Juwairiya na shirin gaishe da ita ta ga wasu bayi su biyu sun finciko ta ta faɗi a gaban Surayya. Surayya ta banka mata harara kafin ta ce, Na lura ba ki gama sanin matsayinki a wannan masarautar ba ko? Juwairiya ta duƙar da kai. Surayya ta ce, da ke nake magana. Juwairiya ta ce, na sani ranki ya daɗe. Surayya a fusace ta damƙo gashin kan Juwairiya da ke lulluɓe cikin mayafi, tana kallon fuskarta ta ce, da wa aka kama ki jiya da daddare, waye shi? Juwairiya gabanta na ta faɗuwa ta rasa wace amsa za ta ba ta, don kuwa ko kashe ta za ta yi ba za ta taɓa faɗin sunan Jalal ba. Surayya ta ƙara ƙulewa, ta sa ƙafa ta hankaɗe ta gefe. Tunda ba za ki faɗa min a lalama ba, ina tunanin za ki fi son faɗa wa sarkin dorina ko? Da sauri Juwairiya ta ɗago ta kalle ta, idanuwanta kamar za su zazzago saboda tsabagen tsoron da ya shige ta. Jiki na rawa ta rarrafo gaban Surayya ta shiga ba ta haƙuri tana zubar da hawaye masu ciwo. Surayya ta yi murmushin takaici kafin ta kalli baiwar da ke bayanta ta ce, ku ɗauke min ita daga gabana sannan ku kai ta can rumfar hukunta bayi. Ina so sarkin dorina ya tabbatar da ta faɗi sunan wannan mutumin kafin yamma. Bayin suka zo suka ɗauke Juwairiya sai kuka take gwanin tausayi. Umaima ta bi bayan Surayya da sauri tana faɗin, lalle ranki shi daɗe na yaba da hankalinki. Kin ga yanzu ko ma waye Juwairiya take ɓoyewa dolenta ta faɗa mana. Sannan idan ta yi kuskuren furta sunan Sarki Jalal ko Gimbiya Kilishi kaɗai ta isa ta hallakar mana da ita. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.